Na fi ƙarfin kishiya. Babi na biyu. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka. Don Allah idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Da gudu ta ƙarasa gurin, sam ba su lura da ita ba sai ganinta suka yi. Tana zuwa bata yi wata wata ba ta shaƙi wuyan budurwar, kallonta yake cike da mamakin irin haukanta. Ganin tana niyyar kai 'yar mutane barzahu, ya yi saurin shiga tsakaninsu tare da zare hannayenta daga cikin wuyan budurwar. Cikin hargowa ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, yau ko ni ko wannan munafukar." Ƙoƙarin ture shi take ta ƙarasa inda yake sakamakon bayan shi da ya mayar da ita. Ganin tana niyyar mishi hauka a titi don mutane har sun fara taruwa ya ce, "Ke wai lafiyarki? Ai dole kuwa ka tambaye ni lafiya tunda ka tare da wannan shegiyar tana maka fari da ido da murmushi. Yau ko ni ko ita a gurin nan." Wani tsalle ta yi ta cakumi wuyan budurwar ta fara gara kanta da bangon katangar kamfanin. Cikin zafin nama ya finciko ta tare da sharara mata mari cikin faɗa ya ce, "Wasila, ke wace irin mahaukaciyar mace ce? Me ke damun ki ne?" Wasila wacce ta hantsila gefe saboda marin da ta sha. Jin abin da ya ce ta taso da sauri tana wani irin kuka ta sake cikumar budurwar tana faɗin, "Wallahi ba zan bar ta ba, akan ta Bashir ka mare ni, yau ko ni ko yarinyar nan." Sam ya kasa ɓamɓare Wasila daga cikin yarinyar saboda gaba ɗaya ta gama haukacewa ta zamo kamar wata mai aljanu. Mutanen da suka taru kuwa sai kallonta suke yayin da waɗanda suka fahimci faɗan suke tur da irin zuciyar Wasila. Wasu kuwa matsowa suka yi suna ta bata haƙuri, amma Wasila ta yi kunnen uwar shegu da mutane. Da ƙyar Bashir ya iya tura Wasila mota sannan ya tura budurwar motar shi ya tada ta suka bar gurin. Ganin ya tashi motar ita ma gyara zama ta yi ta kunna tata tare da bin bayan shi. Asibiti ya yi niyyar kai Hafsat amma ganin Wasila na bin shi ya sa ya nufi gida da ita. Ganin Bashir ya yi hon a gate ɗin gidan iyayen shi ya sa Wasila ƙara jin ɗacin rai. Kenan 'yar uwar shi ce? Auren dangi zai yi? Wasu hawayen baƙin ciki suka zubo mata a fili ta furta, "Daman Hajiya ta ce sai Bashir ya ƙara aure. Wannan ce yarinyar da take son haɗa su kenan? To wallahi in dai ina numfashi auren nan an bar yin shi." Motar ta kunna tana tafe tana kuka, zuciyarta kuwa jin ta take kamar wuta saboda zafin da take mata. Tana shiga yaran zaune a falo suna homework. Da gudu Na'ima ta tashi ta ruga jiganta, "Ummi oyo!" Lafiyayyen marin da ta zuba wa yarinyar ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar da ta yi niyya. Zubewa ta yi a wurin tare da fashewa da wani gigitaccen kuka cikin faɗa ta ce, "Iskancin banza! Kin san abin da ke damuna? Za ki zo kina mini wani oyoyo? To oyoyon ya ci uban shi, sakaryar yarinya kawai." Wucewa ta yi sama ba tare da ta kula da irin halin da yarinyar take ciki ba saboda tsananin kishin da ke cinta. Ganin wucewarta da sauri Na'im ya ƙaraso gurin 'yar uwarsa tare da kama ta, shi ma tuni ya fara hawaye yana share mata jinin da ke fita bakinta wanda sakamakon marin da Wasila ta mata ya fashe. Ya ce, "Na'ima, ki yi haƙuri, kin san halin Ummi, ba son mu take ba amma kike shige mata. Abba ya fi ƙaunar mu, idan ya dawo zai kai ki asibiti." Gyaɗa kai Na'ima kawai ta yi alamar to, amma har cikin zuciyar take jin son jin ɗumin mahaifiyarta. Allah sarki 'ya mace kenan. Bashir, wacce magana kake min haka mara daɗin ji?" Ƙasa ya kuma yi da kai cike da ladabi ya ce, "A yi haƙuri Hajiya, kuskure ne, ba za a ƙara ba." "Au, kuskure ko? To bari ka ji, sai na nuna Wasila tabbas ta yi kuskure tunda ta doki yarinyar nan. Daga aikenta wajen ka amso min saƙo za ta yi wa 'yar mutane ciwo irin haka? Wallahi wannan karan sai na yi maganinta. Na gaji da abin da take min. Za ta san kuwa ta yi kuskure, kai kuma sallamamme da baka iya kataɓus a kan mace ba, sai ka ta zuba ido tunda ta gama da kai. Ni kuwa na fi ƙarfinta kuma wallahi sai ta gane kuranta." Shi dai Bashir idan ban da a yi haƙuri babu abin da yake cewa. Girgiza kai kawai Hajiya take a zuciyarta tana jin tausayin ɗan nata saboda irin Wannan fitinanniyar mata da ya gamo da ita mai mugun baƙin kishi mafi muni na munana. Gaskiya mata da yawa suna hauka a wajen mugun kishin da bai da amfani. Abin takaicin ma wasu suna sane, sun sani Allah ya halasta wa namiji auren mace fiye da ɗaya, amma suke kishi na jahilan mata. Me yasa mata ba za su yi kishi irin na matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Ka tashi ka bani guri, ni na san hukuncin da zan ɗauka, tunda kai dai Wasila ta fi ƙarfinka. Wallahi sai na nuna mata ba ta fi ƙarfin kishiya ba. Ki jiki a sanyaye ya mata godiya tare da fita. Hajiya ta bi shi da kallon takaici da tausayi. Bashir yana tuƙi yana tunanin irin halin Wasila, wanda ko a mafarki bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba. Tunanin farkon haɗuwarsu ya yi, yadda Wasila ke yarinya mai kunya, gashi ta sami tarbiyya daga iyayenta mutanen kirki. Tushen labarin. Masu sauraro, don Allah dai ina ƙara tunasar da ku, kar ku manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa, domin wannan dalilin zai sa mu dinga kawo muku zafafan labaran da muka san insha Allahu za ku yi farin ciki da su. Sai in ce da ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba. Na gode.